Hukumar Hisba a jihar Kano ta halatta auren matar da ta yi wuf da saurayin 'yarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Hukumar Hisba a jihar Kano ta yi watsi da ra'ayoyin da aka samu dangane da auren matar da ta auri tsohon mai neman auren 'yarta a ƙaramar hukumar Rano da ke jihar Kano. Jaridar Punch ta rawaito cewa matar mai suna Malama Khadija ta raba aurenta tare da auren saurayin ɗiyarta. Lamarin ya faru ne bayan ɗiyar matar mai suna Aisha ta ƙi amincewa da mai neman nata, lamarin da ya haifar da cece-kuce. A sakamakon haka, hukumar Hisba ta kafa wani kwamiti da zai binciko lamarin. Kwamitin ya binciki cece-kuce a kan auren, ya miƙa rahotonsa ga yammacin ranar Talata. Da yake gabatar da rahoto, shugaban kwamitin, wanda ya zama mataimakin kwamanda mai kula da ayyuka na musamman na Hisba, Malam Hussaini Ahmad, ya bayyana cewa kwamitin ya gano cewa auren da ya dace kuma ya cika dukkan sharuɗu da suka dace. Ya bayyana cewa matar mai suna Khadija Rano, tsohon mijinta ne ya sake ta kuma ta cika watanni 3 da idda na Musulunci ya tsara, kuma daga baya ta auri wannan mutum da ɗiyarta ta rabu da shi a baya. Ahmed ya yi watsi da raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa Khadija tana ganin sabon mijin nata ta aure shi kuma ta ingiza mijinta ya sake ta domin ta auri mai neman ɗiyarta. Ya kuma bayyana cewa auren ya halasta bisa addinin Musulunci, inda ya ce dalili da ya sa kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Rano ya goyi bayan kuma ya halasta bikin auren. Da yake mayar da martani, babban kwamandan hukumar Hisba, Sheikh Haruna Bin Sina, ya bayyana kwamitin bisa gudanar da ayyukan yadda ya kamata. Ya ci gaba da cewa an zaɓo 'yan kwamitin ne cikin tsakani saboda ɗimbin ilimi da suke da shi da koyarwar addinin Musulunci da fahimtar al'umma. Ibn Sina ya ja kunnen jama'a da su guji yaɗa labaran ƙarya da kuma nisanta rashin fahimta kan al'amuran da suka shafi Musulunci. Ya kuma shawarce su da su nemi ilimi kasancewarsu Musulmi addini ne da ya keɓe hukunce-hukuncen aure da iyali. Kar ku manta, idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗaura sabon bidiyo za ku dinga samun sa a tashar AA Boka, tashar ku ce. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba, mun gode.